Da ni dawo, dole abin da ya canza min iya mu'amala da mutane. Sanin cewa ana aji mutane manazilahum ne. Kowa yana da nashi daraja, kowa yana tashi fahimta, kuma zaka aji mutane. Na biyu, sauƙin mu'amala da mutane, saboda na ji daɗin mu'amala da su, saboda akwai sauƙin mu'amala. Jin ru'a al'alawi, babu hamayya, babu ƙiyayya, da su taimaka mini aka ci gaba da wa'innan lamura. Cikin abubuwan da na koyo ci akwai taimako. Ana taimako, mutane sun yarda da ni. A masallaci in ni tashi ni ce a bada taimako, sai an bada ninkin ba ninkin abin da ake buƙata. Akwai lokacin da ni tashi tsaye a masallaci ni ce ana buƙatar kaza, sai wani ɗan Saudiya ya miƙa ya ce shi zai bada su duka. Sai wani inda ya tashi ya ce ba mu yadda ba wallahi. Sai ce to shi ya kawo duka, ku ku kawo naku, a tattara zai za a yi wani. Saboda kullun cikin taimakon lamuran addini muke, sai a tara kuɗi sai a kai, akwai Bangladesh ko akwai Palestine ko akwai wasu African countries da ake kaiwa. Sai aka yi John Fontaine, wani sanannen John Fontaine yana da program da muka yi mai tara kuɗi. Ban ma san shi ba sai da muka zo, ya zo wani program nan Kano, muka zo muna yayi irin wannan program da ni a wannan hotel ɗin da Kano, wannan babban hotel ɗin, sabon hotel ɗin nan.
Ko Tahir kenan?
Ba ta sabo ne. Bai shekara 3, 4, bai shekara 5 ba haka. Eh? Bristol. A Bristol muka zauna, sai muka yi wannan program, sai yake gaya min cewa Na?
Mishi talla. Kar mu yi mai talla.
To ya yake. Muka tsaya a wani hotel a Kano. Sai yake cewa a dan ce mai Nottingham ne zama, ce ai yayi program kaza na taimakon marayu a Africa a shekara kaza. Ce ai to ni nisa aka tara ma kuɗi, amma ban ma san ka ba. Wata akwai irin wannan na irin abubuwa dai a yi su akan adalci, a yi su akan cancanta, duk na koyo ina abubuwan tsakanin da Allah.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.